Alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Fitowa ta tana wani harare-harare, "Ke Zaituna, zo ki ɗauke wannan shanyar ƙanza, zan yi amfani da ƙofar ɗaki na." Zaituna kishiyar Ummu Mansura ce ta fito tana ɗaurin zani tana faɗin, "Ki daina mugun hali Zabba'u, domin shi ne yake saka ki masifa. Ke kwata-kwata zuciyarki ba ta ɗanɗanya cewa kullum a bushe take kamar karmami." Juyawa Umman Bilki ta yi, "Ai ina ga Kulu da Hauwa muke da ke wajen bushewar zuciya, tun da ke ma ban taɓa ganin kin tausaya wa kishiyarki ba, kullum neman yadda zaki cizguna mata kike duk da ba ta kula ki." Harara Zaituna ta maka mata, "Ai gara ne kishi ne tsakaninmu, in na yi za a ce kishiya ta saba haka, sai dai ke fa menene tsakaninku fatalanci, amma kike mata bita da ƙulli, baki da buri a duniya sai na ki ga bayan ɗiyarta. Me suka yi miki? In kin isa ki ce yau ga abin da Safiya ta yi miki a gidan nan." Shiru Umma Bilki ta yi domin an ritsa ta, kuma yadda Zaituna ke ɗaga murya ta san tabbas ana jin su. Ta ƙi mayar mata kuma a ce ta ji tsoro ko a ce da gaske ne maganar Zaituna. A yarda tana mata bita da ƙullun. Cikin harguwa Umman Bilki ta yi tafi har da shewa, "Ke baki ji me aka ce ba? Kishin fatala ya fi na kishiya, don haka dukkan ku kiyaye ni." Dariya Zaituna ta yi, "Kishin fatala, in haka ne ai ba da ita kaɗai za ki yi kishin ba, har da ni da ta Sallah ya kamata ki, saboda mu muna da 'ya'ya da yawa, ita kuwa ya guda gare ta. Ke dai ki ce kawai hassada kike mata saboda bokayenki sun sanar miki za ta yi kuɗi, kuma sai ta fi kowa ɗaukaka a danginta." Faɗuwa gaban Umman Bilki yayi, a ina Zaituna ta san wannan maganar, wanda ita makasudin duk abin da ya sa suke son ganin bayanta ita da mijinta da ƙanin mijin nata, kai har ma da kaka, wanda ita dai su ne suka zuga ta ba ta ɗauka har ta fara ɗauka, yasa ta Sallah da ta fito yanzu ta ce, "Kina ɓata bakinki akan wannan matar Zaituna, ki bar ta ta ci gaba da yi. Ai rami ba ƙaton mutum ɗaya ba ne. Ita Safiyar dusa take ci da aka ce miki bata san me suke ba, daga ita har mijin nata, yayin dai shi ne bai san komai ba." Gaba Zaituna ta yi tana faɗin, "Kuma fa haka ne, amma a jirayi sakamakon abin da aka shuka akan 'ya'ya, don wannan dole." Umman Bilki ganin sun tarar mata sai gabanta ya faɗi, kar dai matan nan sun gano zugar da take musu ƙarya ce, shi yasa suke niyyar juya mata baya. Kasa tanka masu ta yi tana nan tsaye har Zaituna ta kwashe shanyarta ta bata wuri. Ta Sallah kuma ta shige madafa, suka bar ta nan tsaye domin Harira da Hauwa da Nafi ba wanda ya ba ko leƙo bare a ciki wata ta shigar mata, kuma ba su fito ba ne saboda sun ji muryar ta Sallah. Ita kuma matsalarta kuna fara faɗa za ta tona maka asiri duk abin da ka yi, saboda tana taƙama tana bin ka bashi. A gidan nan Umman Kabir da Umman Mansura ce kaɗai ba ta bi bashi saboda uwar adashi ce ita. Sosai hankalin Umman Bilki ya tashi, tsoronta ɗaya kar asirin da ta yi wa kowa na gidan a ce ya karye, domin ta musu abin da ko me ta ce yadda ake, shi yasa take taka kowa dama, sannan ta faɗi duk abin da take so, amma duk dole gobe ta fita domin ba yanzu take so a juya mata baya ba. Kai yanzu ne ma take buƙatar su, ita da take niyyar tunzura su Zaituna ta saka su ya kori uwar Mansura baki ɗaya daga gida kafin tata 'yar ta dawo ita ma a watsa ta duniya, amma dai bari goben ta yi sai ta mai da komai sabo tunda akwai kuɗi gunta. Shi kuma baban Bilki yana fitowa ya tsaya yana mai da numfashi, Allah ya so shi da ya samu ya tsira daga hannun Zabba'u, ya san ta sarai da kuɗi bata ƙi su raba abin kunya ba har ta faɗi dalilin shigar kuɗin hannunsa, abin da kowa bai sani ba. Masu haɗa kan tare da shi yana yi don yi, amma da ko ɗaya yake amfani, sauran kuma ya zuba a aljihunsa. Wai dan ma boka Bawa ya gudu da kuɗaɗensa, ai da a yanzu shi mai kuɗi ne. Sai dai ya yi alƙawarin 'ya'yansa hamshaƙan masu kuɗi za su aura, kuma ko yanzu shi kaɗai ya san kitimarmarar da yake shirya wa kowa na gidan. Nan da ɗan wani lokaci zai tashi hankalin kowa, jira kawai yake Balarabe ya mutu.
Gidan su Ashraf. Wai Ashfa, dariyar me kike yi ne? Tun ɗazu nake miki magana amma kina mini dariya. An gaya miki ni momi ne da zan tsaya ina kallon wannan haukar taki? Dan tsagaitawa ta, wallahi yaya kawai hango ka nai da mata, amma dan Allah ka faɗa wa 'yan matanka kuwa? Girgiza kai yayi shi ma yana murmushi. Ba wacce na faɗawa, shi yasa ko invitation ba za a gani a status ɗina ba. Kar wata ta tsine mini. Gyara zamanta ta yi. Ka san wani abu yaya? In baka shawara? Gyara zaman sai, ina jinki. Dama ni a duniya masu faɗa mini gaskiya mutum uku ne, Mansur, Salman, sai ke. Ina jinki. Yawwa yaya, in ka yi auren nan don girman Allah ka rabu da harkar mata, ka zama kamar su Salman. Ka yi duba zuwa rayuwarsu ka gani me suka bari na abin faɗa ko na magana. Hasali ma an fi sanin Mansur a duniya akan Salman, domin shi Salman ko alama da ɗan masu kuɗi baya yi, ga mulki ga iko, amma ba ruwansa. Ya zauna da abokin da yake gani ya fiye masa kowa, kuma bai saɓa lamba ba. Tabbas ya yi zaɓen da ba kowa ke nasarar samun abokin gaskiya irin Mansur ba. Please yaya, ka yaye waɗannan masu shegen son kuɗin. Limshe idanuwansa saboda maganganun nata sun shige shi. Matsowa ya kusa da ita ya kama hannayenta. Ashfa, na'am yaya. Insha Allahu na miki alƙawari daga rana mai kama da yau babu ni babu wata mace a waje, babu ni babu kowa ya ballantana chat. Rungume shi ta yi. Yauwa yaya, kaga in ka zama mai nutsuwa irin su to za ka ƙara samun kusanci da su sosai, saboda sanin halinka shi yasa fa baka sanin sirrin su duka. Yanzu ka san sun yi aure? Wani irin aure? Zaro ido Ashraf yayi. What? Aure dai su Mansur ɗin? Ɗaga kai ta yi. Ƙwarai ma kuwa. Shi da Salman sun yi aure. Iyayensu ne suka musu auren, a inda duk bin diddigi irin na 'yan jarida ba su samu wannan labarin ba har yanzu, kuma duk wanda ya sani Allah ya matse bakinsa ya kasa furtawa. Ni ma na sani ne ta hanyar wata can, amma ba ta hanyar mu ba. Murmushi ya, kin san Salman ya haska mini amma ban gane ba. To kai yaya dama gane abubuwa kake sai ka ce ɗan auta. Mintsininta yayi da sauri ta dafe wajen. Kai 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 yaya, ne ka min tsina? Ba zan rama waɗannan muguntar da kake mini ba sai a kan ɗanka. Ke kika sani, wannan kuma kun fi kusa. Ya faɗa yana tashi. Ki ce ni su Salman za su mayar yaro. Ai kuwa gidan zan je yanzu yanzu. Riƙo shi ta yi. Kai yaya, taran safe fa yanzu, suna can rungume da matansu suna bacci. Shi ne za ka dirar musu? Ka bari sai yamma. To na ji, sake ni. Amma Ashraf, ya Mansur zai yi da Nabiha, Salman da Nabila, ga masoyiyar ɓoye Mubina? Na shige su ne Ashfa. Allah ya taimake ni ban nemi iri a gidan ba. Dariya sosai Ashraf ke yi har da tuntsirawa. Kin fa iya mugunta Ashfa. Ba mugunta ba ce yaya, dama shi Allah ai baya cika munanan buri. Kawai in mutum ya ga yayi nasara akan mummunan ƙudurinsa to ƙaddarar wancan ne faruwar abin a gare shi. Malama Ashfa, ka bari yaya, ina ga Islamiyya zan buɗe nan gaba kaɗan. Rankwashinta yayi. Ki dai nemi Islamiyyar shiga, ai shikenan tunda ka raina karatuna zan shiga. Amma yaya su waɗancan turawan in ta tashi fashe musu, ina ga su ji wa kowa ciwo. Kafaɗa ya ɗaga, su suka sani, ai shi yasa na yi ta zuga momi ina nuna mata Abba ya daina cewa Mansur ya aure ki ko dan abotar mu, saboda ni na san abin da su ba su sani ba. Kin ga yanzu ga irin ta nan suna tare, iyaye komai tare, amma sun ƙwace rayuwar 'ya'yansu dan sun san ita suke nema. Ƙarya ne a ce wai kuɗi suke wa, tunda kowa yana da nashi. Ashe kai ma ka fahimta yaya, kuma ni dama fa Salman na so. Kuma da mai jan kunne ta kunno sai na matsa na bata wuri. To gashi nan ita ma wata ta matsar da ita. Girgiza kai yayi. To Bahaushiya, ni bari na wuce zan shiga wajen Azima domin ba lalle daga yau mu sake haɗuwa ba. To shikenan yaya, a dawo lafiya, a gaishe da ita. Za ta ji, ya ƙarasa faɗa yana ida fita. Hannu Ashfa ta watsa tana ɗan ihu. Ye, na yi nasara. Gidan su Mubina kwance take tana juyi, ta rasa ta inda za ta kamo zaren wannan lamarin. Ita ta san tana son Mansur so da mutuwa, amma abin da ya taso mata yanzu ne ya ɗaure mata zuciya. Ta yaya za ta fara kunno wannan rayuwar? Tabbas ta san Nabiha ba auren saurayinta Khalil za ta yi ba tun daga Mansur. Shi kuma ya gano me ke faruwa, shi ne ya zo gare ta da maganar shin in ta amince bata ci amanar ƙawance ba. Tuni a zuciya da gangar jikinta ta fara yaƙi da soyayyar Mansur ta bar wa ƙawarta. To ta yi laifi kenan in ta karɓi ta tsohon saurayin ƙawar tata?
Jin shirin Hajiya da Suwaiba mai aiki ta yi bayan ta gama zubo magana kamar an saka ta ya sa ta juya. Salati ta yi tana kai wa uwar ɗakin nata ɗauki domin har ta kusa kaiwa ƙasa. Ta taro ta. Subhanallahi, sannu Hajiya. Ta riƙe ta tana zaunar da ita bisa kujera. Ta juya ta kawo mata ruwa, cikin sauri amsa ta yi ta shanye shi tana mai da numfashi. Zuciyarta ce take ji kamar za ta buga. Yanzu abin da aka shuka a gidan nan kenan amma ba a faɗa mata ba. Wannan shine zo ki ga ƙiri-ƙiri. Wai Mansur ne da aure, gashi ma da matar. Sannu da fitowa Alhaji, sannu Hajiya. Murmushi na mata amma ban yi magana ba. Barka da zuwa Umma, ashe kin dawo. Hayati, ga Umma ta biyu fa, ki gaishe ta. Umma, ga yarki wadda ta sauka ba nan. Sunkuyawa na kusa da ita ina gaishe ta. Umma, ina wuni? Wata dakiya da jarumta ta wawuro ta yafa wa kanta. Ta sauya da murmushi ta ce, kai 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 kai, amma an shammace ni, mai yasa ba a sanar mini ba na dawo mu raƙashe Mansur? A'a Umma, gara da ba a sanar miki ba, dan kin yi nisa, ki rikice ki taho baki shirya ba, ki saka mu uku. Girgiza kai tai, ai shikenan, Allah ya kaɗe fitina. Fitina kam ya kaɗe ta. Umma, cewa zaki Allah ya kaɗe mana ƴan hau. Wani dam na ji domin ban gane me suke cewa nake ba. Ni dai ina durƙushe. To ya sunan ƴar tamu? Cikin tarar numfashinta ya ce, uwar gidan mai gidan ce fa. Umma na ce. Ɗan kallo na ta yi a sace, cewa za ka yi hajiyar gidan ce ta sake dawowa. Sosai ma Umma, sai fatan ta maye mini gurbinta da na rasa, dan na ji a jikina saboda da tana nan na san ba mai takurawa rayuwata. Ya faɗa yana ɗago ni, ita kuma ta kasa magana, kallon mu kawai take. Umma, za mu je mu gaishe da Abi kan ya fita, kin san shi akwai zaga gari kamar kuɗi. Wani abu ta haɗe da ƙyar ta ce, ai kuwa dai amarya, a fito lafiya. Insha Allah, ya faɗa yana saka kaina hanyar ƙofar falon. Abi na zaune a falonsa tare da Hajiya Rabi'a. Muna shiga ciki kaina sunkuye domin ina jin kunya sosai. Tsinkayar muryarsa na yana faɗin, marhaban da zuwa ‘yata. Ahlan wa sahlan Nurul Baiti. Sauran kallonsa Mansur yayi. Abi ma fa akwai neman magana. Dan dai faɗin Nurul Baiti ai kowa ya san me take nufi. Har gabansa muka dangana muna zama kusa da ƙafarsa. Da murya na ɗan rawa na fara gaishe shi, yana amsawa cikin farin ciki. Sannan na gaishe da wacce ke zaune domin ban san sunanta ba, amma da alama dai ita ce babba. Cikin wata yanga-yanga take amsa mini, ni sai abin nata ma ya bani dariya. Kai Mansur, haɗo mini kan iyayenka saura, ina neman su. Tashi yana faɗin, to Abi. Yana fita ya fara ƙyalƙyala dariya. Hajiya Atika ya hanga tana sauri za ta shige ɓangarenta, ya kuza mata kira, Umma, Umma, Abi na neman ki yanzu yanzu. Jin muryar Mansur na kwala mata kira tare da zubo bayani yasa ta tsaya, sai da ta haɗe wani ƙaton abu a wuyanta sannan ta saita nutsuwarta, sai ta juya tana faɗin, gani nan. Jin ta amsa sai ya shige fat ɗin Hajiya Mariya, wanda ya ce tun zuwansa gidan bai masa zuwa uku ba. Ƙofar ya ƙwanƙwasa ta ce ya shigo. Cikin mamaki take duban wanda ya shigo ɗin, tana masa wani kallo tun daga sama har ƙasa, domin shigar da ta gansa da ita ta nuna mata a shirye yake da kowa. Umma, Abi na kiran ki. Rintse ido ta yi tana dunƙule hannun. In akwai abin da ta tsana a rayuwarta shine Mansur ya ce mata Umma. Daurewa ta yi ta saki fuskarta, gani nan zuwa. Baya yana faɗin, a fito lafiya. Komawa ya sanar da Abi duka ga su nan zuwa, ya koma kusa da ni ya zauna. Shi kansa Abi ɗin kallon ɗan nasa yake wanda ya zama kamar nashi auren ba kwana 2 kacal. Ƙala Abi bai ce ba sai da suka hallara sannan ya gyara zamansa kamar yadda ya saba a kullum in zai yi magana da su duka to sai ya yi addu'a sannan ya kirayi sunan Farisa. Ban ɗago ba amma na amsa, sai na amsa, na'am Abi. Daga kanki ki kalli waɗannan matan, dukkansu iyayenki ne, kin san haka? Daga kaina na sani. Masha Allahu, ina farin ciki da haka, don haka ki kwantar da hankalinki. Wannan gidan gidanki ne, babu mai miki iko ko miki iyaka da wani abu. Kar ki ji an ce iya can ne ɗakin ki, a'a, shi ne dai aka baki, amma ko ina na gidan nan naki ne. Na san ba sai na miki magana akan zaman lafiya ba, ke ɗin daga gani an san za ki wanzar da ita ke ba. Magana ta biyu, Mansur ya faɗa miki ummansa ta rasu? Ƙara ɗaga kai na yi, ya faɗa mini. Masha Allah, to ki dage Ki maye masa gurbinta. Kin san ita mata ba wai a iya matar mutum matsayinta yake tsayawa ba. Muddin ta iya tafiyar da zaman tare, matar mutum tana iya zame masa uwa, ƙanwa, yaya, ‘yar uwa, ke da duk wani matsayi da kika sani da ake samu a cikin al'umma. To ki dage ki wanke masa takaicinsu. Sannan mahaifiyarsa ta bar mini amana ta dukiyarta akan a mallaka wa dukkan matar da ta auri ɗanta. To ina godiya ga Allah da ya nuna mini wannan rana da zan cika alƙawarin da na ɗauka kuma na sauke amanar da aka bani. Kai Mansur, ɗauko mini takardun nan. Tashi ya ɗauko masa ya kawo ba tare da ya duba komai ba, ya ɗora mini su a jikina. Ga su nan ‘yata, mijinki zai ƙarasa miki bayani, sai ki ci gaba da mata addu'a. Akwai takarda a ciki, in baki iya karantawa shi ya karanta miki. Allah ya muku albarka. Sajiya, ku zama shaida na sauke nauyi. Dukkansu kusan fita hayyacinsu suka yi saboda abin da idanuwansu suka gane musu, duk da basu san adadin menene a ciki ba. Kasa jure rawar da jikina ke yi na yi na saki kuka. Murmushi Aibi ya dama ya san muddin yarinyar nitsatsiya ce, to tabbas za ta iya kokawa akan wannan kyauta ta bazata. Mansur, mai da ita ka bata haƙuri. Da a ce da rai ta riske ta ma, to da abin da za ta gani ya fi haka. Ni dai gaba ɗaya jinsa kawai nake, amma na kasa magana. Tashi ya ɗauki takardar ya miƙar da ni ba tare da ya ce uffam ba, ya tasa ni muka fice a falon. Alhamdulillah kawai ya ce yana duban su Hajiya Rabi'a. Kun ga ikon Allah ko? Yaron nan ya samu ɗiyar mutunci. To ku shaida kuɗi ba komai suke bayarwa ba, musamman mata ta gari. Gyaɗa kai suka yi amma sun kasa magana domin ransu cike yake da takaici. Su masu zaman shekaru don dukiya ba su samu ba sai mai zuwa na kwana guda. Ta mallake komai ta bar su. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu ni fata na ki.